Sumayya ce.
Ina cikin damuwa fiye da yadda kake tunani. Sadiya ma kullum a cikin damuwa take. An yi magani, an yi magani, amma abin ya gagara. Malam, ka taimaka mini.
Hajiya, karki damu. Ni Malam Modibo na yi miki alkawarin za ta samu sauƙi. Amma ne
Sumayya ta haɗu da matsala aljanu ne. Malam, an je gurin malamai kala-kala ba samu waraka ba. Amma ta sanadinka muke fatan samun waraka kamar yadda kai mana alƙawari.
Hajiya, karki.
A gaskiya ina jin tsoron al'amarin kunnan ke da Sumayya. Ba zai taɓa yiwuwa ina ji ina gani ba in zuba miki ido ba in rasa ki. Domin ni rayuwarki ta fi min muhimmanci fiye da tasu.
Umma, ai babu wani mutumin da yake so ya ɗora wa kansa matsala. Kowa yana so ya zama a cikin jin daɗin rayuwa. Amma hakan ba zai yiwu ba saboda dole sai Allah ya jarabce ka. Kuma duk mutumin da ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi.
Ke kaɗai ce kika fi kowa sanin Allah? Ko ke kaɗai kika fi kowa taimako? Ki sani fa masifa ba ta da iyaka. Idan har ta zo, babu wanda ba za ta shafa ba. Saboda haka na ce miki, ki yi haƙuri da maganar taimakon yarinyar nan. Yarinyar da kowa baya kula ta sai ke kaɗai. Kin ƙi amincewa da magana ta? To ki sani fa, ni ma kaina na fi son kaina fiye da ke.
To amma Umma, babu wanda ya sai kauce wa ƙaddara. Ba ki san me zai same ni gobe ba. To ni da ke babu wanda ya san me goben ta zo ko me goben za ta zo. Yanzu inda a ce ni ce a wannan halin, ya za ki ji? Wani irin farin ciki za ki yi idan aka ce an samu ko da mutum ɗaya ne da yake kula ni? To irin farin cikin da za ki yi shi mahaifiyar Sumayya take ji a ranta yanzun nan. Ina so ki fahimci ke ma uwa ce, kuma hakan zai iya faruwa a kaina. Sannan shi wannan rayuwar kamar tsinken agogo ne. Hannun gaba yana komawa baya, na baya kuma ya koma gaba. Amma don Allah ki yi haƙuri idan akwai wata magana da na faɗa a cikin bayanin nan da ya ɓata miki rai, domin ke kike da haƙƙin biyayya a kaina.
Sadiya, na gode Allah da ya bani ke a matsayin ɗa. Allah ya miki albarka. Kuma na ɗauki nasihar da kika yi. Ki je ki ci gaba da taimakonta. Allah ya taimaka miki ya baki sa'a kin ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Sumayya,
Malam, lafiya?
ban taɓa ganin ja'irin aljani irin wannan ba.
To shi kenan ba zan rabu da ita ba kenan?
Ƙarya yake, na sha gaban shi.
Ni Malam Modibo mai abin mamaki. Sun gudu sun bar ni. Karki damu. Kwantar da hankalinki. Ni Malam Modibo zan cire mata shi, insha Allah. Aljanin ne guduwa yake, ya san karan ba daɗi. Don haka abin da za a yi, zan koma gida Maiduguri. Zan sake wani shirye-shiryen nan da kwana 7 zan dawo. Kwantar da hankalinki. Kuma can ma ba zama za mu yi ba. Za mu ta yin abin da muna ya ƙasa.
Allah ya magance shi.
Amin hajiya.
Na gode malam.
Ba komai.
To, Malama, da kai da Malam Haruna dai ga alama ku ne jagora ko?
Allah baka nasara.
Akwai wani abu ne?
To, Malam Haruna, a cika miki dukan da gari bayani.
Allah ya taimake ka. Muna cikin matsala.
To.
Bai kamata a ce muna cikin garin nan. Abin da ya kamata a ce za mu iya maganinsa, amma mu zuba ido. Na mai ƙarfin kowa. Ba tare mu magance shi ba.
Malam Haruna, wannan duk abin da kake yi zagaye-zagaye kake. Idan akwai wata magana muhimmiya ka fito ka yi min bayani.
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Ai wannan ba wata magana ce wanda za a tsaya ana kumbiya kumbiya a kanta ba. Akan wannan yarinyar Sumayya ne.
To, haka yaya.
Allah ya taimake ka. Wannan yarinya Sumayya kowa ya sani a nan wajen. Dan Allah ya taimake ka, in ma maganar nan ba ta zo wajen ka ba. Duk wanda ya aure ta baya kwana sai ya mutu. Malaman da suka jikata akan nema wannan baiwar Allah wannan yarinya magani ba za su lissafu ba. Allah ya taimake ka, abin ne kullun ƙara yawa yake. Shi sa muka zo a taimaka Allah ya taimake ka, a san me za a yi akai. Kamata yi ko da a ce ma a sallame ta ma daga garin. Allah ya taimake ka.
To ku nitsu, shugabanmu ne fa, kuma iya ƙoƙari yana yi kuma adali ne.
Gaskiya.
Dukkan irin abin da zai zo ya damu mutanen garin nan yana yi. Saboda haka duk abin da ya kamata a faɗa a faɗe shi dalla-dalla domin samun galabar al'amarin.
Kuma liman ai ya riga ya yanke hukunci tunda ya ce ba za su yarda ba. Ai kaga ba ni ne kenan ake so in yi wani abu. Ya riga ya zo da matsala kuma ya zo da maganinta, ya ce ga matsala amma su ba za su yarda ba. To in ba za ku yarda ba ya za ku yi?
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Ai haƙuri. Magana ce ta zo a haka, abin ne yayi yawa ne. Allah ya taimake ka. Ai haƙuri.
Malam Haruna, duk wannan abin da yake faruwa a gari na san shi.
Allah ya taimake ka.
Na san ma ƙari wanda ku ba ku sani ba.
Na'am.
Tunda abin da zai zo nan ba lallai ya zo kunnen ku.
Gaskiya ne.
To amma dalili biyu ne yasa na ƙyale. Na farko dai muna ba da lokaci tunda ana yi mata magani. Mu ga cewa in Allah ya taimaka magani ya yi tasiri, wannan abu ya wuce. Dalili na biyu kuma da muka saurara ɗin shine mu ga damuwar ku ku da abin ya shafa. To yanzu kun damun tun daga shi kun zo.
Gaskiya.
To babu wani abu yanzu tun da kun zo nan Allah ya yarda za mu nemi taimakon Allah kuma za mu san hanyar da za mu bi a yi maganin abu. To amma gargaɗi. Wannan maganar da ka faɗa a nan tana yiwa can ma dandali haka kuke yi. Idan kuka yi tunanin za ku ɗau mataki da kanku, za ku ɗau doka a hannu, to ni kuma zan je. Duk sanda na gaba suka zo suka ce me yasa aka yi haka, sai in musu bayanin cewar ku ne kuka ɗauki doka a hannu, in so kuma hukuma ya kaga za ta iya hukunta ku.
Kwarai ku gaskiya ne yalla.
To yanzu tunda an zo nan magana ta tsaya a nan. Ni zan yi tunanin hanyar da za a bi a magance abin, amma kar a je dandali ana ta shaci faɗi da faɗin abubuwan da ba su da kyau.
Allah ya taimake ka. Allah ya da hakan ba ta faru.
Malima, ko kuma sai a taimaka mana da ƙarin addu'a.
Insha Allah duk iyakacin ƙoƙari yalla bai muna yi don saboda na ga cewa garin nan namu ya zauna lafiya da kuma ainihin su mutanen garin.
To ku je ku koma gefe ɗaya ku zauna, zan kira ku in gaya muku matakan da na ɗauka.
Allah ba ka nasara.
Ko akwai mai wata magana?
Babu yalla bai.
To Malam Haruna zan kira ku insha Allah. Eh.
Sumayya ce.
Salamu alaikum. Ina mutanen gidan suke ne?
Sumayya ce.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Komai na duniya shi ɗan haƙuri.
Bayan Allah, lafiya za ku shigo mana gida haka kai tsaye?
Ba kai tsaye muka shigo ku gida ba, sai da aka yi sallama sannan muka shigo gidan. Sannan kuma kun fi mu sanin abin da ke tafi da mu. Saboda ba zai yiwu ba, saboda lalurar aiki zama cewa mutanen gari suna cutuwa. Muna da ke ga wakilai daga mai gari ya tura mu zo mu sanar da ke cewa ta ba mana gari, idan kuma kiwa kiwa ga zaki bi ta to ki bi ta.
Mun bar ku lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya.
Amma lokacin da na ce miki zan bar garin nan baki yadda ba. Gani kike kaman ba na son zama tare da ke ne. Ba na son dole za a zo wannan gaba. Don ba zai yi al'umma suna gani suna rasa rayukansu kuma ina tare da su a ce za su bar ni in zauna a cikinsu ba. Da al'ummar da suka yi haka kin san ba su san ciwon kansu ba.
Sumayya, kina ji? Ki haƙuri don Allah. Kin ga wannan malamin, sabon malamin nan da muka kawo ya ce zai zo da maganin da zai kora aljannan nan daga cikinki. Don Allah Sumayya, ki haƙuri mu ɗan ƙara ba shi dama. Ki haƙuri.
Umma kar ki damu. Umma na san na riga da na zama annoba a cikin al'umma. Babu yadda za a yi. Malamin ma ba dawowa zai yi ba. Ba ya sani ko shi ma ya mutu.
Kar ƙara faɗar haka. Sumayya, ba duniya za ki shiga ba. Idan na yarda da ke, kawai abin da nake so da ke ki tafi garin mu ɗan tsinke wajen dangi na. Ki haƙuri.
Umma ɗan tsinke nan kusa ne. Duk abin da yake faruwa a nan, Umma zai faru a ɗan tsinke. Saboda haka Umma ki bar ni kawai na je garin da zan nisanci nan wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ni rayuwata ta zama tamkar mafarki kenan. Mahaifinki ya mutu ya bar mu. Gashi ke kuma yanzu zaki tafi ki bar ni. Wato ni shikenan babu wanda zan gani in ji daɗi kenan a rayuwata. Ya Allah, ya Ubangijin sammai da ƙasa, ya Ubangijin al'arshi, ya Ubangijin annabawa da manzanni, ya Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai ka ɗora mana wannan musiba, Allah kai mana maganinta, Allah ba mu da kowa sai kai ya Allah, Allah kai ne madogaranmu. Gare ka muka fito, kuma gare ka za mu koma.
Ki haƙuri rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne. Ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce. Ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya rayuwa ce Sumayya.
Me yasa zaki tafi? Ina zaki je kuma wa kika sani? Na san duk da baki da amsar da zaki faɗa min da yawanci baki san inda zaki nufa ba kuma baki san kowa ba. Amma ina so ki bawa kanki haƙuri, ki dubi hawayen da mahaifiyarki take ta zubarwa. Na barta a gida. Tana ta kuka ranta kamar zai fita. Dan Allah ki sassauta wa zuciyarki. Ki haƙuri Sadiya. Mun makara ba za mu iya tarar rigimar da ta tunkaro mu ba. Ina son mahaifiyata kamar yadda kika sani. Amma zamana a nan garin tamkar hatsari ne da rayuwata. Ki haƙuri Sadiya.
Ba wa zuciyarmu haƙuri, sannan kuma Allah ya sada mu da alkhairi. Akwai yiwuwar sake ganin juna idan da rabo wata rana za mu haɗu.
Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya.
Ai Malam Musa, na gaya ma karatu fa a ƙasar nan sai an daure.
Kai yaya, ai karatun nan, maganar karatun na bai, saboda kullum wasu na kashi 600 zuwa da dawowa.
Nawa?
600 zuwa da dawowa.
600?
Eh.
To ai 600 a karkaran nan kana samun ₦300 ma ya ishe ka ka ci da iyalanka.
To kaga to in na biya makaranta, tunda ba wata sana'a kirki ke da mu a karkarar nan ba, kaga dai yanayin garin.
Haka ne kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah malam, ko za ku taimaka min da ruwa na sha?
Ok, Musa. An miƙo kofin nan tara mata. Ɗan ba ne. To, ɗan bugo ko? Ina gaya maka makarantar nan kawai za ka koma.
A makarantar nan kamar san za ka taimake ni a yaya.
Gashi, na gode.
Yawwa.
Da Allah. Malam.
Na.
Da Allah malam, ba ce ne yanzu nan shigowa na garin. Ko za ku taimaka min da masauki?
Masauki? To gaskiya duk garin nan ba wanda zai iya baki masauki. Amma idan ba za ki damu ba, zan iya kai ki gidan mai anguwa. Domin shi yake da hakkin saukan baki.
Ba matsala in haka ne. Wannan abu ne mai kyau.
To shikenan. Musa, bari in kai ta gidan mai anguwa. Daga nan zan karasa gidan ajiya ruwan nan.
To, ai ni ma zan iya cikawa in
Daga nan da Allah in ka gama, ka same ni a Mararaba.
To zan je, sai ka ji ni.
Yawwa.
To na gode. To Allah ya kiyaye, ka lafiya.
Yawa, Malam Hamza.
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Dama baƙuwa ce.
Ke mutumiyar ina ce?
Mutumiyar Kano ce daga unguwar Maiduguri.
Mutumiyar birnin Kano ce ke?
Eh, daga unguwar Maiduguri.
Kin zo daga gari mai daraja. Ku zo mu shiga daga ciki. Ai duk wanda ya zo daga Kano dole in sauke shi. Ai Kano gari ne mai alfarma. Ku shigo, shigo da ita. Shigo, shigo abin. Ina Malam Hamza.
Allah ya taimake ka.
Ka kyauta.
Na gode.
Kuma na san kai mutumin kirki ne.
Ina godiya ranka ya daɗe.
Kana ɗaya daga cikin mutanen karkaran nan wanda nake sa musu albarka, wanda suke tare da ni masu kirki da hali na gari. Baiwar Allah, ne mai anguwar wannan garin, kuma alhakin kulawa da garin nan da mutane da dabbobin da suke garin nan ina ƙarƙashin kulawa ta da mulki na da iko na. Saboda haka baiwar Allah, zan so in ji labarinki, kuma daga ina kike, ko da kin ce ma daga birnin Kano kike.
Farko dai sunana Sumayya, sunan mahaifina kuma Alhaji Sumaila.
Ya rasu ya bar ni tun kafin na kai manzalin girma. Ya bar ni da mahaifiyata. Sannan kuma na haɗu da wani larura na aljan mai ban mamaki, wanda ko da wani ya nuna alamun yana sona ba zai ƙara ko da kwana ɗaya ne a doron ƙasa ba. Sai a taƙaice ma har an ɗaura min aure da wani. To washe gari na tsinci gawar shi a ɗaki. Sai ya zamana duk mutanen garin suna tsoro na, suna guduna. Kowa bai son mu'amala da ni. Tamkar ni na ɗaura wa kaina wannan larurar. Don Allah ina buƙatar taimakonka idan za ka iya.
Ah, Hamza, baiwar Allah, abin a tausaya miki ne, kuma hankalina ya tashi a halin da na ga kin tsinci kanki a ciki.
Ranka ya daɗe.
To amma ni ba zan guji baƙo ba. Ko ba haka ba, duk da haka ke kina tattare da larura mai matsalar gaske, tunda kin ce har aljani ya kashe ɗan mai anguwar garinku, kuma ni mai anguwa ne. Saboda haka zan sauke ki, amma za ki yi min alkawari. Duk wata matsala ya zama za ki kiyaye ta har lokacin da Allah zai baki lafiya.
Insha Allah zan iya gwargwado na dinga kiyayewa.
Za ki cika alkawari?
Insha Allah na ma alƙawari.
To, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, Allah ya bani ikon kula da ke.
Ne ranka.
Allah kuma ya baki lafiya.
Amin amin.
Na gode sosai.
Ba komai, kar ki damu.
Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Allah yake kaddara. Sumayya, rayuwa ce Sumayya, lamari.
Baiwar Allah, amma ke kamar baƙuwa ce a garin nan ko dan ban taɓa ganin wannan fuskar taki a cikin ƙauyen nan ba. To, ba zan ce miki kurma ba tunda na yi sallama kin amsa. Shi kuma duk wanda yake amsa sallama ba za a kira shi da mai wulaƙanci ba ko kuma mutumin ba. Ni dai burina ki tanka min kawai. Kada ki sa tunanin da nake a cikin zuciyata ko zaton da nake ya kasance gaskiya. Saboda baki yi kama da wanda ke da wulaƙanci ba. Saboda ni dai na san mutanen ƙauye muna da karamci da girmama ɗan adam. Kin san duk lokacin da karen farauta ya ga zomo ba zai sake barin sai numfasa ba har sai ya kai ga angarar mai gidansa. To ni ma ɗin yanzu da ke gani ina miƙa saƙo ne daga zuciya zuwa wata zuciya. Da haka da Allah ki amsa mu.
Sumayya, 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 Sumayya.
Kin ga, dan Allah ki amsa mu. Ko da zagi na ne ki.
Wai kai wani irin mayan mutum ne kai dan Allah? To ina so ka sanar da zuciyarka ba za ta taɓa samun gurbi a tawa zuciyar ba. Na san ka fi ɗaukar rayuwanka da muhimmanci fiye da yadda kake ɗaukar saƙon zuciyarka. Mutuwa dole ce, amma ba kowane mutum yake son ta ba. Na san ba za ka taɓa gane wannan surƙullin nawa ba. Amma ina so ka je ka yi nazari a kansa. Za ka fahimce ni. Na barka lafiya.
Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. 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 Rayuwa ce Sumayya.
Na baushe, abin da ya sa na aika aka kiranka, wata matsala ce.
Kuma ina da yaƙinin za ka iya mun maganinta.
To alhamdulillah. Ranka dai na ji daɗi. Da Allah ya sa ma a zuciyarka kai daura kanka cewa ni zan yi maganin wata matsala daga gare ka. Me ke faruwa?
Wato Baushe, a dalilin da ya sa ne kiranka, kuma na gaya ma haka, wata yarinya ce a gidana.
Na'am. To.
Labarinta akwai tausayi, akwai al'ajab a ciki, kuma baƙuwa ce.
Na'am.
Ta haɗu da yanayi na aljani, ya rabke ta.
Aljani. Aljani.
Wannan shine abin da yake damuna yanzu.
To ai ranka ya daɗe, wannan ka sha kurumin ka kawo. Sanin kanka ne ranka daɗe, ni aljani ido na idan aljani. Na fi ƙarfinsa ranka daɗe. Na fi ƙarfinsa, sai dai kuma ta kaddara ta ga Ubangiji. Wannan babu yanda za a yi.
To, ni dai bani da kokonto a kanka, kuma na san za ka iya min wannan magani kuma buƙata ta za ta biya. Saboda haka ya za a yi?
Wato ranka daɗe, ina so ka kaddara cewa yarinyar nan ta ma samu sauƙi ta gama.
Yawwa.
Ba kuma ni zan yi aikin ba. Eh, ba ni zan yi aikin ba. Ɗana Sale shi zan sa ya aikin, ba ma ni zan yi ba.
To ba na son tafiyar kura, kuma ba a zuwa biyu da ni, ɗaya ake.
Haka.
Duk kakkarar nan ba wani mutumin da nake kiransa ya halarci shimfiɗa ta mu zauna gani gashi saboda ƙarfin mulki na sai kai.
A ni zan ba da labari.
To saboda haka ka san na sani.
Wannan gaskiya ne. Haba ranka daɗe.
Akwai kalmar da Bahaushe yake cewa turancin angulu sai sarkin fawa.
Haba ranka daɗe. Sai sarkin fawa.
To ka san.
To shikenan.
Yawwa.
To ranka daɗe, ina son kwantar da hankalinka.
To.
Wannan al'amari an yi an gama. Wannan babu wani abu da zai faru Allah ya yarda. Na barka lafiya. A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Amin.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Ai Sale ne zai yi aikin, ba ma ni ba.
To ba komai.
Eh.
Amma dai ina tabbatar maka in aka samu matsala, to za a gane kula ka kai.
Eh. Haba ranka daɗe.
A gaskiya ne.
Manta da kai ne? Manta da kai ne?
Ni dai na gaya maka.
Baushe mati ne ba, kwantar da hankalinka. A baushe mati ne.
To.
Kayya! Ha! Farka jarumi. Haba Sale. Haba Sale. Ai zama a cikin wato jarumtaka shine abin da ake so. Da mazo farautarsa da kuma gada shine aikinka. Amma tunanin dokin rano ai na rago ne. Haba Sale.
Gaskiya ne baba.
Eh.
Ai ta safe ta yara ce baba. Ta rana kuwa barwa manyan kwari.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda kaga yayi fada da damusa baba, ka dubi jikinsa ka gani.
Wato na gode wa Allah. Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani kai a matsayin ɗa, ka zama jarumi ka kuma gaji gida. Allah ya ji kan mahaifiyarka. Da tana raye da ta alfahari cewa ita ma wato tana da jarumtacce kuma jarumi.
Amin baba.
Wannan ya sa na fita zakka ina takawa da ƙarfi na a cikin sarakunan dawa. Duk inda na shiga da ƙarfi nake takawa saboda na san ina da magaji.
Gaskiya ne baba.
Eh.
Gaskiya uwa jigo ce. Amma ni ta uwar ta tafi ta bani.
Allahu akbar.
Ubana shine jigo na.
Gaskiya ne.
Godiya dubu gare ka baba. Gaskiya an iya haihuwa a gidanmu. Babu rago kuma babu gajiyayye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Sale, daga wajen mai unguwa nake. Gaba ɗaya mai unguwa ya biya firgice ya tsorata shine je hun wannan matsalar. Yake ganin cewa ni ne ya kamata in masa maganin wannan matsalar. Da haka na tun karo gida na san akwai maganin. Na san akwai maganinta. Eh.
Mai unguwa da kansa baba?
Ƙwarai ko mai unguwa.
To akan menene wannan?
Baƙuwa ce aka yi. Ita wannan baƙuwa ta zo da larura cikin wannan gari. Ta sauka a gidan mai unguwa. Wai larura ta aljanu.
Aljanu?
Wai larura aljanu. Saboda haka ta tsorata kowa, ta firgita kowa. Kowa yana jin tsoro ma ya haɗa hanya da ita. Na ce bata biyo ta ƙofar gidan nan ba ne. Bata biyo ta ƙofar gidan nan ba ne. Shine mai unguwa ya danka wannan matsala a hannuna dan in warware ta. Na ce to shikenan, ni kuma bari in tura wannan lamari gurin ɗana Sale. Na san za mu gama da ita. Menene a ciki?
To ai ni ba dan haye ba ne, dan gado ne baba. Dan ban gaji sarautar daji ba sai da na fi ƙarfin makiya da mahasada.
Wannan gaskiya ne Sale.
Sun buga da ni sun bani, sun ja zaren kuma zaren ya tsinke. Baba ai duk wanda ya gaji sarautar daji, to da abin da ke cikin dajin da aljanin duk nasa ne.
Haba, shirya kanka Sale.
Ba zan taɓa ba kunya ba baba wallahi.
Shirya Sale. Kayya. Kayya. Shirya kanka Sale. Shirya kanka Sale. Dagumi abokin tafiya.
An gaya miki Sumayya ko? Ita rayuwar duniya da kike gani, da aure da mutuwa duka nufi ne na Allah.
In lokacin shi bai ba, duk yadda kika so ki gaya miki ba za ki taɓa yi ba. Ko kuma ya kika ce? A'a. Sumayya. Lafiya? Ina ta miki magana, tunanin me kike yi?
Rakiya, ina jin kamar ba zan daɗe a garin nan naku ba, don tun yanzu na fara fuskantar matsaloli.
Haba Sumayya, ko dai mun miki wani laifi ne?
Wallahi babu abin da kuka yi mini. Ai tsakanina da ku sai godiya da kuma addu'a shine abin da zai biyo baya.
To ani har yanzu hira kawai kike mu. Ba ki gaya mun me matsala da ta sa kika ce zaki bar inda muke ba.
Na yi wa baba alƙawari ne zan kiyaye dukkan abin da zai ba mutanen garin nan matsala, musamman ma abin da ya shafi larurata. Na ɗauwa kaina alƙawari da na sa ku a matsala gwara na rasa rayuwata.
To me matsala?
Ko ɗazu ma da na fita na je ɗiban ruwa, mun haɗu da wani saurayi mafarauci. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga na kula shi, amma ban kula sa ba, sabida ba na son kowa ya samu matsala ta dalilina, kuma ba na son wani ya rasa ranshi.
Sumayya kenan. Komai na duniya da kike gani mai wucewa ne. Ai rayuwarki ba za ta ci gaba da dawoma a haka ba. Wata rana sai dai ki ba da wannan a matsayin tarihi. Kin ji Sumayya, ki yi haƙuri.
Rukayya kenan. Har kin tuno min da wata babbar aminiya ta Sadiya. Kullum irin kalan maganganun da take gaya min kenan. Wallahi da a ce ina riƙe su, da na zama hafiza.
Komai zai wuce. Wata ran sai dai ki ba da wannan a matsayin tarihi. Ki yi haƙuri, kin ji Sumayya?
Kar ka yi gaggawa, ɗan samari, kai dai ka fita a hanya ta ko ka samu zauna ka zauna lafiya. Faɗa da aljani iri na babban ganganci ne. Saboda haka ina so ka fita harkar matata Sumayya.
Kai ƙaramin azzalumi, babu fargaba a zuciyata. Gargaɗi a wurin jarumi kamar buga gangar yaƙi ce. Bana wasa wajen ɗaukar fansa, sannan bana raina maƙi komi ƙanƙantarsa. Ka yi wa kanka faɗa tun kafin ranar nadama ta zo maka. Magiyarka ba za ta yi maka amfanin komai ba. Zan riƙa jinsa ne kamar busan sarewa. Ka yi amfani da damarka tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Kai, ƙarya kake. Za ka yi kuka da idanunka, za ka share hawaye da hannayenka. Ba na so ka yi mutuwar wulaƙanci, amma tun da ka zaɓa ka, shi kenan.
Me yake faruwa ne a gidan nan?
Baba, kai ma ka san abin da yake faruwa. Na lura da gaske wannan aljanin yake da mu, kuma lokaci yayi da ya kamata mu gama da shi.
Wato shi ya ɗauka cewa zai zo ya keta mu alfarma a cikin gidana kenan.
To idan ba shi zai wannan abun ba, baba wa zai yi? Yanzu nan muka gama artaba da shi a cikin daji. Shine ya tsallake ya taho gidan, ya ɗauka cewa zai iya tsaga gidan ya zo ya mana barna ya tafi lafiya sakalau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Babu shakka lokaci yayi da ya kamata mun nuna cewa mun wuce keta mana alfarma.
Ya ɗebo ruwan dafa kansa.
Shirya kanka Sale.
Shirya kanka, shirya kanka. Ha ha ha. Ya ha. Shikenan. Rabu da shi. Shiga ka fito. Shiga ka fito in shirya ka ni na san me ya kamata in yi. Ha! Haba, mun gama da kai.
Sumayya ce.
Dama kai ne mai maganin?
Komai na duniya shi ɗan haƙuri.
Kina mamaki ne ko kuma kin raina likitan ne?
Ban raina shi ba, amma sai dai shi da kanshi zai raina kanshi.
Ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce.
Tun idan na ga masu magani, ina farin ciki.
Allah yake
A ƙarshe sai farin cikin ya koma ciki. Tun ina ɗaukan su a matsayin masu magani, har na fara ɗaukan su a matsayin 'yan wasan kwaikwayo don neman abinci.
lamari na
Sumayya, tuwon da ba nama lami ce. Ban ga amfanin basilla ba kuma inda har da ɗaukar riga. Ko kin ɗauka cewa wannan rigar da take jikina ta banza ce? Idan dai har aljani zai razana ni, to ban ga amfanin da sarautar daji za ta yi min.
Na ga irin ku da dama masu cika baki. Na ga alama kamar ba ka yi amfani da shawarar da na baka ba, ba ka yi nazari a kanta ba. Na rabu da abin da na fi so a rayuwata, wato mahaifiyata. Na bar garinmu saboda girman larurar da nake ciki. Don Allah na roke ka, ka daina zuwa inda nake, ka nisance ni. Don Allah kar ka jefa ni a cikin halin da na bari a baya. Ba na son ran kowa ya salwanta ta dalilina.
Ina mamakin yadda yake zuzuta wannan lalurar taki. Wace irin masifa ce ta zata yi ya mu?
Wato, na wuce masifa, sai dai annoba. Ka san sunana kuwa a garinmu? Mutuwa.
Ina wuni, ina gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Kuna nan ƙalau?
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ni mutan gidan lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Na zo lafiya ƙalau. Ina gajiya. Lafiya ƙalau wallahi.
Kin sami a sadaka wai ina wuni gogo.
Eh. To abin da ya kawo ni zancen auren Sumayya.
Eh.
Dan na ga abin ya taho gadan gadan. Kuma ni ba ku ce mun komai ba. Ko me ake ciki oho.
Allah sarki. Allah ya
Eh.
Kuma muna abunmu na yara kuma da manyan mata suke gayyato mana tsofa. Mu me za mu yi da tsofaffi a lamarin bikinmu?
Ke matsa ki ban waje, matsa ki ban waje da rashin kunya. Ana magana ta fito ta sa baki. Kin tsammani cewa ina da ƙarfi. Kika zo kika faɗo min kai na haka?
Gogo, kin san ba ta da kunya, ko murna take za ta yi aure ne.
Eh.
Ya ruwan kishi kike din ke kakakki ta rasu. Ni dai bari in shiga in yi abin da zan yi kuma da Allah ta gama sai ki mun magana sai in raka ta don na san ba gani take.
Gidan.
Da idan ki na zo nan gida? Ai ba da idan ki na zo ba.
Wallahi ba ki da Gogo, ki yi haƙuri ki ƙyale.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ƴaƴan zamani.
Yanzu wai ba kya gani.
In je in sa ido ya ƙarasa. Yanzu abin da nake so dan Allah an yi auren nan. Ta dinga ziyartar mutanenmu na ƙauye. Saboda zumuncin yanzu ya riga ya lalace.
Sai a hankali.
Gari ya yi nisa. Abin da i kamata a dinga tura ta tana zuwa wajen ƴan uwanmu na ƙauye.
Gaskiya.
Ana gaggaisa haka za a yi zumunci. Saboda yanzu zumuncin nan ya zamanto cewar daga mutuwa sai biki shi za a ɗau ƙafa a tafi.
Wallahi.
Amma haka kawai ba za a je a yi zumunci ba, ba kuma daɗi irin wannan.
Wallahi gwaggo abin ne da yawa.
Ku dinga sanar da su, ku dinga sanar da su.
Abin ne da yawa gwaggo shi
To wanda yawa sai a kasa zuwa zumunci, ta ce min abin ne da yawa sai a kasa zuwa zumunci.
to shi kenan.
Ko dan kuna birni.
Ba haka ba ne gwaggo. To yanzu ya za a kina nan ɗin ne har lokacin?
Ina nan har jibi in Allah ya kai mu, jibi zan tafi.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Yawwa.
In ce gogo za mu sha hira.
A za ku sha hira.
Za ku sha hira amma sai dai ku bi ni can dan ba zan zo gidan su kai ba. A'a.
Sai dai ku bi ta can gidan su ya Aminu ko?
Eh, Allah ya sanya alheri.
To shi kenan gwaggo da Allah idan an ƙarasa ɗin a gaggaya wa sauran mutane.
Allah ya sanya alheri. Duk za a gaya ma kowa.
Eh, can inda aka sauka sai a ɗan gaggaya musu.
Allah ya sa yin na Allah ne.
Gwaggo Mero su Jummala duk a gaggaya musu.
Eh, Allah ya sa yin na Allah ne.
Madalla.
Wannan doki da take ni ban ga abin da i gani a jikinta ba ma. Ike ta wannan ɗingimi.
Da zai zo ya zaɓa. Sai zo ga ni na buga gwagwaro.
Ai shi kenan.
Kana ta wannan zumuɗi. Ita ba wani kyau wani dai ban ga wani abin so a jikinta ba.
Allah ya ja da rai gwaggo.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Gaskiya Salmanu ba zai yiwu ba. Wannan kuɗin ya yi kaɗan, gaskiya dole ka ƙara mana.
Salmanu, in dai ba so kake ka bamu kunya ba, ai abin da kake so ka bayar ya yi kaɗan. To idan mun anshi abin da kake so ka bamu, ya zamu da ƙawayenmu?
To, ya kamata ku gane harkar nan dai ba ta wasa ba ne. Yana da muhimman abubuwan da ya kamata a ce na yi. Ba wai ba na son baku ba ne. Kawai dai ku duba al'amarin nan, ku taimaka ku yi haƙuri.
Wallahi ba za ta sabu ba. In kaga muna lallaɓa ka, shi yasa za ka rena mana hankali, to amarya dai bata zo ba. Kuma har yanzu muna da sauran dama. In ka wahalar da mu wallahi sai mun raina.
To dan Allah na ja, yanzu in ba babu kuke so na baku ba, ya kamata ku duba halin da ake ciki.
Kun gani tafiya ta sai an gama.
Ka san na ja da kuwa, bari in je in same ta, amma dan Allah ka san da yadda za ka yi a ƙara mana wani abu.
Ya taimaka min da Allah da Allah.
Ke Naja, ki daina yin haka. Ba a haka fa, kin fiye fushi kuma saurin fushi ba shi da amfani.
Kai mutumin ne da abun haushi wallahi. Ya muna harka arziki zai kawo mana na tsiya.
Kin fa san rayuwar nan sai a hankali, kuma kowa ta kanshi yake yi. Sannan babu wanda zai so a ce a harkar bikinsa ya gaza, sai dai in ba yadda zai yi.
Dama haka kike, yanzu sai ki ce a ban masa, sai ka ce wata kanwa bawa shi.
Ni fa wannan harkan ƙawancen na ban tsoro. Ta haka ne fa sai ki ga miji ya ce ya fasa.
To ya fasa mana sai me?
Sai me fa kika ce?
Ƙwarai kuwa sai me?
Sai ya yi tafiyarsa, ita kuma mun cuce ta.
Ya tafi mana. Ya fi ruwa gudu. Yana tafiya wasu za su zo. Banda ma ƙaddara me za ta yi da wannan? Har kin ban haushi wallahi.
Lallai abin naki kin ɗibo shi da zafi.
Haba Sumayya, ya kamata a ce kin fahimce ni. Ba wai na ce ba zan ba su ba ne, amma sun riga sun maida abin nan yadda kika san dole.
Ai, ko da ba dole ba ce, ai al'ada ce. Ba wata budurwar da za ta so a ce ran an zo bikinta saurayinta ya kasa ba da kuɗin cefane. Ko so kake ka jawo min zagi a gari?
Kin ga Sumayya, abubuwan ne sun yawa. Ni ma na ce musu su yi haƙuri ne, ba wai ce musu ne ba zan bayar ba. Abubuwan ne sun riga sun yawa bayan da zan yi. Me kwai suke in sata?
A'a ko kaɗan. Don Allah ka yi haƙuri. Ka dubi girman Allah, sannan kuma ka dubi son da kake mini. Don Allah ka taimaka ko da wani abu ne ka ƙara musu. Ka yi haƙuri, ka san ba na so in ga ranka ya ɓaci.
Kin ga, ni fa ba raina ba ne ɓaci, kuma ba wai cewa ne ba zan bayar ba.
Wallahi in na ji ana maganar auren mu sai in ji kamar a mafarki, abin har mamaki yake bani. Ya kamata ka zama min garkuwa dukkan lamurana.
Ni ma kin san dai ina son ki. Farin cikin ki shine burina. Na daɗe da zame miki garkuwa, amma ba za ki gane ba sai nan gaba.
Wallahi ni in ana maganar auren mu sai in dinga ji kamar a mafarki. Abin ma wallahi har mamaki yake bani.
Babu mafarki a cikin al'amarin ki. Komai da gaske ne. Ki dai kawai ki kula min da kanki. To ni zan koma saboda kin san za a nemi.
Wallahi ban san rabuwa da kai, amma ba yanda za a yi.
To ya zani? Kwana nawa ne?
Gaida gida.
Sai an jima.
Yawwa.
Sannan amarya, ashe aurenki ya kusa, kuma ba sanarwa haka ba gayyata?
Kai kuma a matsayinka nawa?
Amarya kenan. Kar ki damu. Ba wai na zo da damuwa ba ne ba, na zo ne in taya ki farin ciki sannan in kuma baki gudunmuwa da zan iya baki daga gare ni. Ga
Ƙare ba. Ga wannan shi ma kyau.
Umma! Umma!
Sumayya, lafiya me ya faru?
Wani mafarki ne wani saurayi ya ban sarka. Kin ga fa sarka a wuyata har da abin.
Haba Sumayya, haba ya kike ruɗewa haka. Kar ki ce haka, ai mafarki ba gaskiya ba ne. Kawai kin tashi a firgice ne shi yasa kike ganin kamar kayan suna jikinki. Kwantar da hankali.
Wallahi ba mafarki ba ne, ba fa gigin bacci ba ne. Na fa taɓa fa na je shi kafin ki shigo.
Ki addu'a ki koma ki kwanta, ki addu'a. Ba abin da zai faru insha Allah. Allah ya kiyaye. Ki addu'a.
Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddara ba.
Allah rabu da yi addu'a.
Hakan ne.
Soyayya
Salati goma za mu yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
rayuwa ce soyayya.
Wannan auren da aka yi Allah ya sanya albarka.
Lamari na duniya
Amin.
Allah ya ba su zaman lafiya.
dole ki haƙuri.
Amin.
Kai kuma ango ina shawartar ka da sunna da ya kamata ka tabbatar in mun huce daga cikin wannan ɗaki ka kama ka tashi ka yi addu'a, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'a, ka yi da ita, Allah ya sanya muku albarka.
Mahaƙurici wataran shi zai dafa dutse. Komai na nema insha Allah.
Amin.
Sumayya, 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 Sumayya.
Gaskiya ne.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت،
Sumayya, Sumayya,
Amin.
نستغفرك ونتوب إليك.
Sumayya,
Wato. To ki amarya na ga ko shafa baki ba. Ba shi ke lulluɓe fuskar ki ko ganin ki ba ni ba.
Amarya, mu dai ga abokinmu nan mun baki amanarsa. Ku zauna lafiya, ki masa biyayya, shi kuma ya miki adalci.
Kamar yadda abokinmu ya faɗa, wannan maganar tasa akan hanya take. Kowa in ya sauke nauyinsa, zaman aure za a zauna lafiya. Ba ma zaman aure ba, duniya ma gabaki ɗaya, inda gidan aure ya zauna lafiya an yi adalci, to kowa ma zai zauna lafiya a duniya. Wannan wajibinka ne a matsayinka na wadda nauyinta yake kanka, to ka sauke wannan nauyin don duniya kowa ya zauna lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To ai ya kamata sai ku tashi mu tafi ko?
Ya kamata gaskiya.
A'a, ango. Ango gara kai zaman ka. Saboda akwai kwanaki wani abokinmu da muka kawo, classmate ɗina ne. Bayan ya ce zai raka mu mun tafi da shi, bayan mun dawo, bayan ya mun tafi da shi ya dawo sai ce ya manta gidan. Ƙarshe sai mu ya bugo waya muka zo muka da shi gidan.
Kai Jafar, kai fa matsala gare ka.
A'a saboda a'a kai zaman ka, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Kai zaman ka, mun wutar shi ka wallahi ka zauna.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
To ai dole tun da ga amarya ga ango yanzu idan ka tashi tsautsayi ya sa aka rasa su kaga ai
Allah ya ba ku zaman lafiya. Hutar To gane mun
Ta za
akwai matsala.
to
mu muka raka.
Ya
Jafar ya kamata Allah ya ba ku zaman lafiya.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya.
Sai da safen ku.
Allah sanya alkhairi.
Na gode wa Allah da ya mallaka min ki. Ga kyan sura, ga kyawun hali. Hakikanin gaskiya bai kamata a ce an samu irin ki cikin sauƙi ba. Amma na gode wa Allah ni na samu wannan nasara. Bari gani ba zan samu ganin fuskar ki cikin sauƙi.
Ni matarka ce a yau kuma mallakinka ce ni kaɗai.
To, alhamdulillah. To ci ne alwala mu gode Ubangiji.
Sumayya, me yake faruwa?
Ke, ki mun magana.
Umma ya mutu.
Ya mutu? Wane ne ya mutu? Kamar ya ya mutu, waye ya mutu?
Mijina ya mutu, Umma.
Mijinki? Ke gaskiya kike gaya min, yi mun magana sosai. Mijinki ya mutu? To me ya kashe shi? Ya mutu, ya mutu kika ce fa.
Ba sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ajirni fi khairin minha. Allahumma laka alhamdu kullu wa ilayka yarji'u al-amru kullu. Sannu, zo mu shiga ciki. Zo mu shiga ciki.
Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri.
Yi haƙuri ƙawata. Duk wani da ba ki sani ce ne, kowa mutuwa zai yi idan lokacin sa ya sannan mijinki ki ɗauka a ranki shi ma lokacin sa ya yi.
Sadiya, kada ki sa na cikin wayanda ban san kaddara ba mana. A ce jiya aka yi aure na mijina ya mutu yau.
Yi haƙuri. Allah da ya ɗauke shi ya san dalilin da ya sa ya ɗauke shi. Duk abin da ya ga dama shi yake yi, saboda shi ne ya halicce mu, kuma ba abin da muka isa mu yi a kai. Komai daidai ne a wajensa.
Sadiya, ke ma kin san lamari na abin mamaki. Na fa bar shi a ɗaki na shiga kicin zan kawo mana breakfast. Kawai kafin na dawo na tarar da gawarsa, har da fara yana fitowa daga bakinsa. Ma'ana ya sha wahala wajen mutuwarsa. Kowa ya kashe shi oho. Na kasa ba a kaina wannan amsa ko ke kin sani?
A'a, ni ban sani ba, dukkanmu ba mu sani ba. Kawai abin da ya kamata ne shine mu miƙa komai ga Ubangiji.
Wato Sadiya ke ma kin yadda ya mutu kenan.
Ya za a yi sai miki haƙuri. Na za ta sa ikon Allah ya hukunta haka ai sai dai haƙuri. Ya za mu da ikon Allah. Amin alaikum assalam. Ya za mu da ikon Allah. Lafiya lau.
Ina wuni?
Lafiya
Ya gajiya. Ya ƙarin haƙuri.
lau.
Allah ya ji ƙansa.
Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa.
Sadiya ya haƙuri.
Yi haƙuri Sadiya. Rana haka ne.
Ke ɗan mu ce daga ciki. Ya za a yi.
Kwana za a
Allah ya
A ƙarshe mutane suka fusata ba sa bari na na fita sai dai idan ba su gan ni ba.
Na zo guri sai aka ce min ba sai kuma Allah ya sa na sake dawowa sai na same.
Ranar da ka zo ina nan, ne ba zan yi ba.
Me yasa? Eh, Sumayya, ko dai ni ɗin ne da nake saboda kin ga yanayin garin nan kuma sannan ni ɗan gidan mai gari.
Kai ɗan gidan mai gari ne?
Ni kawai ku ne na daga cikin sa.
Ko kaɗan ba haka ba ne, kawai na daina zance don ba aure zan yi ba.
Sumayya, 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 Sumayya.
Sumayya,
Sumayya,
kar ki sa kanki abin da zai dame ki. Kar ki yarda da zargi a cikin zuciyarki.
Sumayya.
Kuma ki manta da canfi maguzanci ne. Kin ji ko?
Haba Umma, kada soyayyen da kike min ya hana ki ganin abin da yake faruwa da ni. Umma babu wani camfi a wannan lamarin. Duk abin da yake faruwa zahiri ne ba mafarki ba ne Umma.
Ki shiru Sumayya, ki daina faɗar haka. Ni har yau ban yarda da abin da kike zargi a zuciyarki ba. Ki rabu da komai ya miƙa wa Allah lamarin. Komai na Allah ne.
Wallahi Umma ina ganin abin da ba kya gani, sannan kuma ina jin abin da ba kya ji.
Assalamu alaikum, wai Sumayya ta
Kai ka je ka ce ba ta nan. Dan Allah, dan Annabi Umma kada ki magana, dan Allah Umma.
Kai, ka ce tana zuwa. Sumayya, Mai da nake ta gaya miki. Ki bar wa Allah lamarinsa, kuma na Allah ne ki tashi ki je.
Kiran nan nake ta neman ku. Shi ga muku wallahi na samu mata aure. Sai dai na je neman ta ban same ta ba.
Kai, amma na yi farin ciki sosai. Ai babu wanda zai kai yallaɓai farin cikin wannan abu. Abun zai masa daɗi shi ma sosai wallahi. Kai, amma na ma murna. A ina take?
A nan unguwar ta mana Maidile.
Maidile? Me sunanta?
Sunanta Sumayya.
Sumayya? Ba dai wannan wadda in an aure ta ake mutuwa ba.
Wannan ai canfi ne. Canfi ne wannan. Kuma ni babu wanda zai isa ya rushe min santa daga cikin zuciyata.
Gaskiya wannan ba zai yi ba. Ba zai yi ba wannan. Duk yanda za a raba ku gaskiya ni sai na yi. Ba zai yi ba wannan.
Jimana, kada ka raina mun hankali kuma na zo ma da abin farin ciki na abin da za ka nuna ƙauna a ciki kuma sannan ka dinga nuna mun baƙin cikin ka a fili. Wani ai baƙin ciki ne.
To kai ka fi son rayuwarta da rayuwarka ne?
Canfi ne ko kun yarda canfi ne?
A wallahi ba zai yi ba.
Ba na son irin wannan. Ni dai na gani ina so.
Sumayya! Sumayya!
Sadiya? Ya me ke faruwa? Wace masifa ce kuma ta same ni?
Dan gidan mai gari da kike bani labarinsa ya mutu jiya da daddare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, yanzu kin yarda da ni? Shi ne wanda ya zo na ki fita kuma kika ce sai na fita. Yanzu ga abin da fitar tawa ta janyo mana. Me kike tunani idan aka ce ni ce matsalar? Wani mataki ne gari zai ɗauka a kanmu?
Babu abin da zai faru, insha Allahu Sumayya.
Haba Sadiya, ni ma fa na san Allah. Kawai ina tunanin na zama annoba ne a cikin mutane.
Wa iyazu billahi.
Sumayya, Sumayya.
Sai na daga Salamu kar ya je gurin, kar ya je gurin yarinyar. Ga abin da nake faru, abin da nake gudu ya faru.
Kaga saurara, ba a buƙatar irin wannan kukan, ba a yi wa mamaci wannan. Kaga, ka san menene ya kashe shi ne kai? To yi mana bayani menene? Ai kowa dai zai mutu amma kowa da silarsa ai. Wani kai kansa ya wani kuma ita ta same shi. Menene abin da ya faru?
Sai da na gaya masa kar ya je wurin yarinyar nan Sumaila. Duk wanda ya nuna yana son yarinyar nan zai aure ta. Tasa ta kare sai ya mutu. Ga abin da nake gudu nan ya faru.
Kowa dai zai tafi.
Wannan gaskiya ne.
Kowa da hanyar.
Duk akan hanya muke.
Kuma wanda zai iya kaucewa hanya.
Babu.
To yanzu tun da haka ta faru.
No.
A je a gaggaya wa mutane a zo a masa sallah a je a kai shi.
To.
In ya so an dawo kuma a san menene abu ne.
To Allah ba ka.
Tashi ka je duk iri irin ku kai ma ka je ka gaggaya musu kawai a fito ba yadda za a yi ko mu ta kama yanzu sai mu mutu.
Wannan gaskiya ne.
Ba wanda Allah ya wa alƙawari ya ce kai ba za ka mutu ba ko akwai shi?
Babu.
To tashi a je a gaggaya wa jama'a.
Haka na zama kamar akuya a cikin turke. To gwara ma akuya ana iya fita da shi wajen kiwo. To ni wajen kiwon ma sai da ya gagare ni. Na koma tamkar mahaukaciyar karya. Kowa tsoro na yake ji. Kowa guduna yake. Don Allah na roƙe ka. Kada ka kasance cikin matattun samarin da nake lissafawa.
Sumayya, kowa ya faɗa da damusa ki duba jikinsa. Uwar rago ake yi wa ne, uwar gwani kusan san barka.
Allah ya da duk waɗanda suka guje ki sai sun dawo sun nemi ki kuma sun ci gaba da mu'amala da ki. Sai kin yi farin ciki a rayuwarki fiye da yadda kike yi a baya. Ni Sale ɗan Baushe Mati, jikan kaure, na yi miki alƙawari. Ba na cikin samarin ki da zaki ƙirga waɗanda suka mutu. Ni ne zan ƙirga 'ya'ya tsakanina da ki, insha Allah.
To na gode. Ni kuma na maka alkawarin idan har haka ya kasance, in ya zama gaskiya ba mafarki ba ne, to na maka alkawari shi ne sadakina.
Na daɗe ban ji daɗi kamar yau ba a rayuwata. Yau sadaki na yana hannuna, yana cikin jarumtata. Zan baki mamaki.
Kai kuskure ɗan samari. Na zo maka a irin halittar da ta dace da kai, amma ka yi min taurin kai. Kana tunanin za ka iya da ni? Sumayya matata ce. Sumayya matata ce.
Kai, ni jarumi ne da ka gani nan. Babu wani kurari da zai tsaurata ni ko ya sa in sauya ra'ayina. Kai azzalumi ne kuma shaidani. Idan maganan aljanu ne, babu wanda ya kai ma mu'amala da aljanu. Ka rabu da Sumayya idan kana neman kanka da lafiya ko ka rasa rayuwarka. Wannan ita ce damar ka ta
Kai! Ƙarya kake!
Sale! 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 Sannu. Subhanallah. Tashi ka gani Sale. Ba yadda bindiga ƙasa. Tashi ka gani Sale. To, me ya faru haka? Sale, zauna. Zauna Sale. Sannu. Sale, me ya faru da kai kuma waye ma wannan?
Baba, in yar tabu ne da aljanin da yake son Sumayya. Shi ne min wannan abin.
To, eh lalle, to shikenan. Sale, ka zo makura. Ka ƙyale ni yanzu ni in ci gaba da yin wannan faɗan. Wannan faɗan ba naka ba ne, nawa ne Sale. Babu wani abin halitta da zai ja da halin gidan nan sannan kuma ya kai labari, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ya shigo shi ma hurumin da ba nasa ba. Ka bani in ci gaba da faɗan nan.
Baba, karkaji.
Sannu, sannu.
Karkaji. Wannan faɗan nawa ne. Na riga na yi wa Sumayya alƙawari. Ta yi min alƙawarin cewa ran aljanin nan shine sadakinta. Raina kuma fansa ne a gare ta. Yanzu idan ka shiga wannan rigimar baba, gazawata ta bayyana a fili. Ka fannin ƙarasa abin da na ɗauko.
Sale, kai ɗana ne, kuma ya zama wajibi na lalle in kare haƙƙinka kuma in kula da lafiyarka. Mai unguwa ne don ka amanan nan ba kai ba. Ka bar ni in cika alƙawarin da na ɗauka wa mai unguwa, ni in ci gaba da faɗan nan ba naka ba ne sa.
A'a baba, ka ɗauka cewa ba kai ka rinƙa min wannan alƙawarin da hannunka ba. Ni zan ƙarasa. Faɗan nan ina yin shi ɗan abu biyu ne, da kishi da kuma soyayya.
Kwanta, kwanta, kwanta Sale, kwanta. Ina zuwa, kwanta. Bari in samu abu.
Sumayya kenan.
Wai ke me yasa kike son sa kanki a damuwa ne?
Ba haka ba ne ba Rakiya. Sai dai na fita daga wata kangin na faɗa wani kangin.
Sumayya kenan. Ki kullum kika yi magana sai kin yi bayani ake gane me kike yi. Ki gaya mun me matsalar ki ma.
Gaskiya akwai abin da na ɓoye miki ban faɗa miki ba. Sale Baushe ne ya same ni a bakin rijiya ina ɗiban ruwa. Ya nuna min shi ya kamu da sona. Kuma ni ma gashi na kamu da sansa. Amma ina tsoron in har na kula shi. Amma ina tsoron in har na kula shi, to mutuwansa shine zai zama min dalili na barin garin nan.
Ba a so bawa ya rinka yanke ƙauna daga wajen Ubangiji. Komai mai wucewa ne. Saboda ni ba na kokonta. Sale shine sanadiyar rabuwarki da wannan matsalar taki insha Allah.
To Ruƙayya, Allah ya sa in har haka ya faru, ni kuma dama na mashi alkawarin in har sanadiyyar rabuwana da wannan matsalan, to fa shine sadakin shi.
To insha Allah komai zai wuce, ki kwantar da hankalinki. Ha ba haka nake so gani ki, amma ki kullun cikin damuwa. Sai mu ci abinci.
Sumayya kenan. Sumayya ke kyakkyawa ce. Ga ki baki da wulaƙanci, ga ki da girman mutane. Sannan kuma kina ajiye dukkan kowane mutum a inda ya dace. Ba ki duba da kyan da Allah ya miki.
Lallai Tukur kenan. Ka daina fa zuga ni, kar ka samun girman kai. Dan na san idan ana maganar mata kyawawa, ni sai dai na yi shiru.
Ziga kuma, ai kuma kawai ji muryarki baya buƙatar ƙarin bayani. Domin ni kaina idan ina sauraron muryarki har ba na so in ga kin daina, saboda daɗin muryarki ya fiye min sarewa.
Gaskiya Tukur ka iya zance mai ɗauke hankali. Kalamanka kuma suna tafiya daidai da aikinka. Da Allah ina so ka riƙe ni amana.
Sumayya kake damu. Zan riƙe ki amana fiye da yadda yake tunani. San da nake miki ya wuce misali. To shikenan Sumayya. Zan koma.
Har za ka tafi Tukur?
Ni ma ba raina zan koma ba. Sai dai kawai da lokaci.
Shikenan zan raka ka. Yanzu sai yaushe kuma?
Eh, tam ina tunanin nan da ranar Talata zan dawo.
Ka tabbata za ka dawo?
Insha Allah zan dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumai lafiya? Inna! Inna!
To, mu je Sale, hayya. Umburjin, ca, umburjin, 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 ca, umburjin, jim, jim, umburjin, ca, umburjin, jim, jim, umburjin. To tsaya. Rakiya. Buɗe bakinta. Kada ki ji tsoro, babu abin da zai faru. Kama ta, buɗe bakin. Buɗe kake tsoro, buɗe mata baki, buɗe bakinta, kama. Ha bakina nan, buɗe bakinta. Faru, kama ta, buɗe bakin, buɗe kake tsoro. Buɗe, buɗe bakin. Umburjin, ca, umburjin, jim, jim, umburjin, ca, umburjin, jim, jim, umburjin, ca, umburjin, umburjin, umburjin. To dakata. Waye kai?
Sunana Yunusa.
Eh?
Sunana Yunusa.
Yunusa? To ta yaya ka shiga jikinta?
Wanda ka haɗu. Wanda ake ka haɗu da ita.
Ban ɗaki. To yanzu za ka fita koko sai na ƙona ka? Eh? Za ka fita? To idan baka fita gaba ɗaya ba, ba magana fa tausayawa, ƙona ka zan. Sai dai ka fita gaba ɗaya. Umburjin, ca, umburjin, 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 ca, umburjin, jim, jim, umburjin, ca, umburjin, jim, ca, umburjin. Ya.
Shikenan. To yayi. Shikenan. Mai unguwa.
Baushe.
Kwantar da hankalinka. Ya riga ya fita yanzu gaba ɗaya, ba wata magana kuma.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na yi godiya.
Amin.
A ina Sale, kai kuma ka cika jarumi, na jinjina maka. Eh, Allah ya saka.
Yabba.
Ka za mu iya tafiya?
Eh, za ku iya tafiya, amma kai kar ka tashi. Ka dakata tukunna, eh, bayan sun fita zan nuna maka ta yadda za a yi ka fita daga cikin gidan nan, dan da baya da baya za ka fita.
Da baya?
Da baya da baya. Ai tunda daga nan gidan ne muka kona shi, muka kore shi ya fita. To ahalin gidan nan ko sai sun yi shiri kafin su yi abin nan. Da baya za ka fita. Tashi za ka yi dama da baya da baya ka ba da umburjin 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 can umburjin jin.
To a bari mu fita mana mu.
A to bari bari.
Yawwa, ai mu gwalla
Bari sai kun fita. Ku je mai unguwa.
Yawwa.
Kamata riƙa ya fita shi. Kamata. Eh.
Kinkime ta daga ta, ai nauyin ta zai ragu tunda sun fita.
Eh. Sannu. Dole jikinta ya mutu ai, dole jikinta ya zama kamar ba ta da lafiya.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Allah ya baki lafiya.
Sannu.
Allah ya baki lafiya.
Eh, sannu.
Allah ya baki lafiya.
Sannu.
Godiya muke.
To madalla.
Eh.
Sannu. Tashi Sale. Tashi. Wa kaka taba, kaka taba. Haba Sale. Na gaya maka sai na gama tsuma ka ba. Kar ka taba, babu ruwanka. Juya ka gani. Juya bayan ka, juya bayan ka, kalli ku ta. Ai kai ne fa mai gidan fa yanzu, na gaya maka. To ba tafi da baya. Burjin ca burjin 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 ca burjin jin jin burjin ca burjin burjin burjin.
Gaskiya ban taɓa jin abin da nake ji ba a yanzu. Dan na kasa ganewa farin ciki ne ko kuma menene oho. Saboda tun da Allah ya halicce ni ban taɓa sanin menene farin ciki ba. Ba zan kuma iya kwatanta shi ba. Amma kaga sai ga ni a yau ina cikin farin ciki da annashuwa. Kai na gode maka sosai masoyina. Ina son ka sosai, kai ne suturata kuma kai ne wanda na zaɓa.
To na gode tauraruwar mata. Wato shi kansa alfahari yau yana jin cewa an girmama shi a wannan rana. Domin duk wanda ya same ki bai alfahari ba to ya ci amanar alfahari. Ni ma ina son ki fiye da yadda kwari ke gudu a cikin iska.
Na gode sosai, ma ina son ka.
Kai, alhamdulillah, ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Wannan shi ne abin da ya faru. An sha fama. Har sai da na fidda rai zan samu lafiya har na dawo gare ku. Lallai wannan saurayin jarumi ne. Ya cancanci a yi masa duk wata sadaukarwa. Amma kin san wani abu? A'a Sadiya, sai kin faɗa. Da a ce lokacin siyan bayi zai zo, da fa ai wasu za ki zama kenan.
Kai Sadiya, lalle kina jaddada godiyarki ga wannan mutumin da ya ceto aminiyarki.
Yanzu yaushe zai zo? Kina son ganin shi ne? To zai zo gobe insha Allah.
Allah ya nuna mana.
Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne. Ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce. Ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. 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 Rayuwa ce Ki haƙuri, rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri.